Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku yi mana adalci.
Kashi na 28.
Gani nake idan zan kewaye duniya ina duba maza da halayensu, babu wanda zai min sai Sadam ɗin da ba sa so. Amma sanin ba ni da damar furtawa, sai na ce, "Baba, ta ina wani zai gani ya ce yana so na? Baba na fita ko ƙofar gida. Sannan a wancan karan haka suka dinga zuwa suna fasa auren. Ba na son wannan karan ma ya faru." Ya ce, "To wannan kuma ke ta shafa, tunda dai ke ce kika jawa kanki abin da za a fasa aurenki. Yanzu na janye takunkumin fitar taki na tsawon wata ɗaya, sannan za a baki wayarki." Na ji wani daɗi ya ratsa ni. Ya ɗora da faɗin, "Sai dai kuma idan na samu labarin kina waya da yaron na Sadam, ko kuma kun haɗu da shi ko da sau ɗaya ne, to ki sani kina da zaɓi biyu a lokacin. Ko dai na aura miki wanda na so a rana, ko kuma na zare hannuna a lamarinki ki bar min gidana, bari na har abada. Dan ni ba ƙaramin yaro ba ne da zaki dinga raba min hankali." Na jinjina kai alamar na yadda, amma a zuciyata ban yadda ba. Mama ta shiga ɗaki ta ɗauko wayoyin ta bani. Na karɓa jikina yana rawa. Sai tsakar dare aka kawo ta, amma haka na bi daren nan na sa caji. Na kunna ta wajen Sadam. Na yi mamakin ganin babu saƙon shi. Dama WhatsApp tuni ya yi expire. Na saka kati ta banki na na sai data, na sauke WhatsApp ɗin. Na nemi lambarsa na yi masa sallama. Dan ma dare ne, na san bacci yake, da kiran shi zan yi. Aiko da asuba ina idar da sallah na kunna data. Ban daɗe a online ba na ga yaƙi hawa, kawai sai na kira shi. Tunda na san ai ba shi da aure, ba laifi ba ne idan na kira shi. Ya ɗauka da sallama. Na amsa, na ce, "Ka tashi lafiya?" Ya ce, "Lafiya ƙalau." Na ce, "Sadam, na yi kewarka sosai." A taƙaice ce, "Okay." Jikina ya fara yin sanyi. Na ce, "Amma kai baka yi kewata ba? Na ga kamar babu shauƙi ko zumuɗi a muryarka." Ya ce, "To so kike in kashe kaina saboda ke? Sai ya da ba kya so na. Shi yasa kika karɓi hukuncin da iyayenki suka yanke akan soyayyar mu. Wallahi ni kin bani mamaki matuƙa." Kamar zan yi kuka na ce, "To ya zan yi? Iyaye ne, sannan sun toshe duk wata kafa da za ta sada ni da kai. Ba na son yawan saba musu a yanzu. Dan aljannata tana ƙarƙashin ƙafarsu. Dan Allah ka fahimce ni." "Fahimta ai na gama, tunda kika nuna min biki damu da ni ba. Sannan kar ki sake kira na a daidai wannan lokacin." "Me yasa?" "Saboda na yi aure, hakan zai so saran matata. Yanzu ma falo na fito nake ɗaga wayar." Kalmar na yi aure ta shiga amsa kowa a kunne na. Fitan numfashi na ya canza nan take. Na ce, "Kayi me kace?" "Na yi aure, na auri wacce take so na. Yanzu haka ma tana da cikin wata 2. Zai fi miki kyau ki je ki ci gaba da bin umarnin iyayenki." Wani irin kunci ya mamaye ni. Duk yadda zan faɗi halin da na shiga na ɓacin rai ba za ku gane ba. Nan take sire min a rai. Na ce, "Insha Allahu zan masu biyayya. Ba zan tozarta ba kuma albarkacin biyayya da zan yi. Kai guba ne a gare ni Sadam, ba zan taɓa yafe maka ba." Na yi jifa da wayar na fashe da kuka mai sauti, wanda ya ankarar da mama akwai matsala. Dan tana tsakar gida tana haɗa wutar da za ta dafa babar ruwan zafi zai yi sammakon fita. Ta shigo ɗakin da sauri tana tambaya ta, "Sai ya da lafiya? Menene?" Na kasa magana sai kuka. Sai da ta fara zagi na sannan na ce mata babu komai. Ta ce, "Kin ci gidanku. To hauka kika fara da zaki dinga wannan kukan kuma ki ce babu komai?" Sai ga babu ma ya zo yana tambayar me aka yi min. Na ce, "Wallahi babu komai, kawai dai na gane na yi kuskure. Ku yafe min dan Allah. Babu ba sai na fara fita na jira wani ya ce yana so na ba. Ko wane ne ma in dai yi maka ina son shi. A yi auren kawai, fata na dai ku yafe min." Baba ya ce, "Sai da na yafe miki. Allah ya shirye ki. Allah ya shiga lamarinki. Allah ya tseratar da ke daga kaidin ɗa namiji. Allah ya baki miji na gari." Ya juya ya bar ɗakin. Mama kuma ta zauna ta saka ni a gaba tana tambayar me yasa na kuka. Na ce, "Kawai tunani ne mama, ban kyauta muku ba. Shine na saka a raina zan cire son Sadam daga zuciyata. Shine kawai abin da ya sa na kuka." Mama ta ce, "Sai da na san kina son shi. Na san rabuwa da abin da kake so akwai zafi. Amma ki gane, shi ba son ki yake ba. Ke ce kike son shi. Zai wahalar da ke saboda kin bashi ƙofofi da dama wanda zai taka ki yadda yake so. Wannan tozarcin nake guje miki. Ina so rayuwarki ta inganta ne. Yanzu zan roƙi mahaifinki da ya ƙara miki lokaci zuwa wata 3, ko Allah zai kawo wani wanda kike so. Tunda dai kin ce wannan ɗin bai miki ba." Na ce, "Mama, ai a yau na buɗe ƙofar zuciyata duka. Zan karɓi duk wanda kuka zaɓa min insha Allah. Ko an bani lokaci babu wanda zan kawo a matsayin ina son sa. Amma zan yi aure saboda kuna so, kuma ibada ne domin na gama so." Jikin mama ya sanyi, ni kuma na share hawayena.
A daidai wannan lokacin na sa a raina ba zan sake kuka saboda Sadam ba. Ba ma shi kaɗai ba. Babu wani namiji da zan ƙara bari ya saka ni kuka wai saboda ina son shi. Na yi alƙawari da zuciyata zan rabu da shi har abada. Da haka na tashi na bar mama a zaune, na fita na kunna mata wutar. Kafin azahar na warware na saki jikina sosai. Amma idan kai min kallon nazari ba na fuskata ba, za ka gane ƙarfin hali kawai nake yi. Yana ƙoƙarin ɓoye jinya da ke cikin zuciyata ne. Na ci gaba da ƙarfafa kaina saboda na san ta haka ne zan manta da shi har abada. Da daddare mama take ce baba tunda na amince ai sai a yi a wuce wajen. Ya ce a'a, ai ya riga ya dakatar da shi. Kuma wata 3 ya ce masa a bari na huta tukunna. Bayan kwana 3 sai Sadam ya kira ni, ban ɗauka ba, sai ma blocking ɗinsa da na ta ko'ina, kuma na goge lambarsa. Haka na fara gudanar da wata rayuwa mai cike da son ƙarfafa a kaina gwiwa. A hankali muka fara dawowa kamar da ni da mama da ma sauran 'yan uwana. Na fara zuwa sabga, biki ko suna ko dubiya. Idan na so sabunta iska ma haka kawai nake kaiwa 'yan uwa ziyara, amma san ban da Anisa. Ustaz. Sati 2 ya dawo, a jigace ya dawo, kawai son kasancewa da matarsa yake. Ya yi takaicin rashin zamanta a gida. Haka ya yi wanka ya tafi gidansu da yamma. Rarrashin duniyar ne ya mata tare da alkawarin zai rage, amma sam ta ce bata yadda ba, ita ba za ta koma ba. Allah ya taimake ta iyayenta ba masu tursasawa yarinya ba ne, da haka suka tambayi Ustaz ya faɗa musu me ya haɗa su tsakanin shi da Allah. Kunya dai ta kama shi, ya fara bayani. To baba, a gaskiya ba zan ɓoye maka ba, ina da wani laruri, bi ma'ana ni hariji ne. Wannan shi ne, ita kuma Zulaiha ta kasa jurewa. Babanta ya ce dama ya za a yi ta jure, ai mu idan haka ne ka yaudare mu. Tsakani da Allah baka kyauta mana ba. Kana malami kake irin wannan munafurcin? Ustaz ya ce a yi haƙuri baba, insha Allahu zan gyara, zan rage lamarin. Duk da dai halitta ta ce a haka, amma zan iyaka ƙoƙari na a rage. Baban ya ce a'a, babu wannan magana, ba zai yiwu ba. Ni dai ba zan yi mata tilasta koma ga halaka ba. Zulaiha tana da haƙuri. Tunda har ta kasa juriya to fa an kai ta makura ne. Don haka tunda ta ce ba za ta koma ba ka sallame ta kawai. Ustaz ya ce subhanallah, baba saki fa ba abu ne mai sauƙi ba. Shine halal ɗin da Allah baya so. Baba ya ce tunda aka halatta ai ba haramun ba ne. Kuma an yi shi ne don an san irin haka za ta faru wanda sakin shi zai zama maslaha. Don haka ka sallame ta ɗin kawai. Ustaz ya duba ya ga kuɗin da ya kashe, ya tuna yadda ya dinga bada kuɗi ana haɗa lefen nan, kuma a ce wai ya sake ta. Kwana 3 ne fa kawai ya mori kuɗinsa. Ya ce kai, ina, baba a bani lokaci zan yi shawara da tunani tukunna. Suka rabu akan haka, baban yana jin ko auren kwana ɗaya ne ya yarda ya mutu a ce mata bazawara da dai ta zaman auren da za ta cutu. Ustaz ya koma gida jiki a mace, haka ya buɗe babin kewar mace a kusa da shi, sai ya fara azumi, idan ya yi yau gobe ya huta. Sanan da abin ya bijiro masa zai ɗauki Ƙur'ani ya fara karantawa. Da daddare ne dai dole sai ya istimina'i yake iya bacci. Abin yana damun shi sosai, sai da ya watanni 2 a haka. A wata na ukun suka nemi ya sake ta ko su yi ƙarar shi. Haka ya sake ta ba daren shi ya so ba. Ya rasa yadda zai yi. Yana buƙatar auren, kuma shi zuwa yanzu ya fara karaya. Yana tsoron sai ya gama kashe kuɗinsa ya sake auro gaibu. Da haka zuciya ta bashi shawara kawai ya dawo da Rauda. Gara su sasanta, ai dama dan zai yi aure ne. Yanzu kuwa tunda babu auren za ta yadda ta dawo. Da wannan tunani ya shirya ya je gidan Sarauda. Dan a farfajiyar gidan zuciyarsa ta tsinke sakamakon ganinta da ya tana zance da wani babban mutum. Ya zauna cikin ɓacin rai, sai da ta gama da mutumin ya tafi sannan ya tsaye da ita. Ya daure suka gaisa, ya ce Rauda wannan wane ne? Ta ce tsohon saurayina ne kuma wanda zan aura yanzu insha Allah. A baya ya so ƙwarai ya aure ni, amma soyayya ka ta rufe min ido. Yanzu kuma ido na ya buɗe. Ya ce amma za ki ce wannan sangamewan mutumin ba shi da aure? Ko kuwa kishiyar ta gidana ce ba za ki iya zama da ita ba? Ta ce ƙwarai kuwa ba shi da aure. Ya yi aure amma yanzu sun rabu da mata. Don haka zan aure shi insha Allah nan da sati 3. Wani abu ya daki zuciyar Ustaz ya ce ban gane sati 3 ba. Me kike nufi kenan? Kina nufin zaki tsige yaro na daga nono ba tare da kin yaye shi ba saboda zaki aure? Ta ce babu dalilin yaye shi lokaci bai ba. Ya ce kina nufin da ɗana zaki tafi gidan wani zindiki alhalin kina shayarwa? Ɗana ya sha abin nan, shi ma ya sha? To haram. Muddin kika tafi da ɗana wallahi na haramta miki ki bashi wannan abin ya sha. Har sai kin yaye ɗana. Wannan wani irin kwaɗa ne? Saurin me kuke yi da ba za ki bari ki yaye shi ba? Ta Ya ce, to idan kana da iko ka yanke abin ka haɗa da ɗan naka ka tafi da shi, tunda kai ka fi ni iko da jikina. Aure babu fashi nan da sati 3 insha Allah. Hankalin Ustaz ya tashi sosai, ya ce kin ga Rauda, mu bar wannan sa'insa. Ni fa yanzu bazawari ne. Na saki ita amarya saboda ke. Bi ma'ana na gano ke nake so. Na gaji da kewarki. Don haka a yi haƙuri ki dakatar da wannan auren mara fa'ida. Mu mai da auren mu a gobe ma. Ina da sadakin da zan baki insha Allah. Rauda ta ce ai ka riga ka makara. Ka barar da damaka. Na gama aurenka insha Allah. Sai sabon miji, sabuwar rayuwa. Daga haka ta shige gida ta bar shi tsaye yana salati. Ustaz fa ya shiga tashin hankali. Sai yanzu ya gane ma ashe sosai yake sa Rauda. Kuma idan ya rabu da ita ya tafka babba asara. Dan da har ta iya zama ta saba da shi da larurar shi, ai bata cancanci haka daga gare shi ba. Da a ce ya san wacce zai aura ba za ta iya saba da shi ba, da zai zaɓi ya fasa auren akan da ya kashe kuɗinsa kuma ya saki wacce take iyawa da shi. Ya so ya tunkari mahaifinta da magana, amma kunya ta hana shi. Da ya tuna irin halaccin da mutumin ya masa, amma ya shafa idanunsa toka ya sakar masa ya. Ya matsa Rauda da waya yana roƙonta, ƙarshe ma sai ta yi bulokin ɗinsa. Dan daga ranar kullum sai ya je, duk da ba fita take ba. Wata rana Daɗi ya rufe ido ya taka masa birki da cewa tunda ta ce ba za ta koma ba ya rabu da ita. Daga nan ya haƙura ya sadakar, ya rungumi ibada da kasuwancinsa. Allah ya taimake shi ranar ɗaurin auren Rauda baya garin. Dadi ya aike shi wata tafiya ta sati ɗaya. Amma da ya zai ji a ce ya je ɗaurin aurenta, kuma ba zai iya ƙin zuwa ba saboda yi wa daɗin kara. Kuma yana takaicin a ce wai an rasa mai tsawatar mata. Da ɗan shi za ta tafi gidan wani ƙato ko yaye shi ba ta yi ba. Rauda amarya ana tarwa kai da ta jiki an yi sabon aure. Tabbas tana son Ustaz, amma tun da iya zaɓar rabuwa da ita akan ƙarin aure ya fita daga ranta. Ta dinga ƙoƙarin manta da shi. Za a iya cewa ta yi nasarar cire son shi daga zuciyarta da kaso 80 cikin 100. Amma fatan kafin wata ɗaya da mutuwar auren ganga jikinta ta fara kewar shi. Dama can ya lafiyar kura ballantana ta yi hauka. Tun tana budurwa take fama da yawan jin sha'awa, ballantana yanzu da ta yi auren kuma ta game da miji irin Ustaz. Kuma a ce yanzu ta yi sabuwar rayuwar da babu namiji. Haka ta dinga daurewa, shi yasa tana gama idda ta fara kula mazan da suka samu labarin mutuwa aurenta. A ciki kuma ta zaɓi tsohon saurayinta Habibu, domin ta yarda da soyayya da yake yi mata. Tana kewa kashe arna, da haka ta yi gyara sosai, ta kashe kuɗi kamar za ta koma budurwa. Bayan an kai amarya sun watse, tana zaune a falo da ɗanta wanda bai kai ga yin bacci ba, saboda ya yi na yamma. Tana ta masa wasa, ango ya shigo cike da zumuɗi. Amma sai ta ga zumuɗinsa ya ragu. Ya nemi waje ya zauna a kusa da ita yana faɗin, ranki ya daɗe amaryata. Ta ce sannu da zuwa. Ya kalli yaron, sai haushin shi ya kama shi saboda ya rage masa jin daɗi. Ba dan shi ba yanzu da ya rungume ta, ko ita ta zo ta tare shi tun ma kafin ya zauna. Ƙila ma da Arfa zai zo ya tarar da fuskarta, ya buɗe mata kamar budurwar amarya. Amma wannan yaro ya canza lissafin. Dama har ran shi ba wai son yaron ne ya sa shi cewa ya yarda a yi auren ba, kawai ita yake so. Kuma ya gaji da zaman zawarci, shi ma yana son ya aure. Da ma tsoron ya bari ta huce lokacin da za ta yaye ɗan kuma wani ya canza mata tunani. Amma a gaskiya zai rage masa jin daɗi. Ya sauke numfashi ya ce ɗan naki bai yi bacci ba ne? Ta ji kalmar ɗan naki babu daɗi. Ko ba kuma ai ya kamata ya mata kara. Ta ma zai ta ce eh tukunna dai. Ya ce to ai shi kenan. Amma dai da kin ajiye shi mun yi sallah, mun yi abin da yake gaban mu ko? Ta ɗan yi jim kafin ta ce bara na goya shi. Ya ce a haba, wani irin goyo? Ajiye shi dan Allah. Ai da na goya shi ɗin bacci zai yi. Ya tashi ya gaba zuwa ɗakin sai na ce to shikenan, idan ya yi baccin kya ƙaraso, ina jiran ki. Dutse jikinta ya sanyi dan ta saka rai ta ga soyayya da rawar ƙafa sosai a daren farkonta da Habibu. Amma sai ta ga saɓanin haka. Ba ta gama tsinkewa ba sai da ya baccin ta je ta kwantar da shi a nata ɗakin, ta sake yin wanka, ta yi alaula, ta ɗora hijabi akan rigar baccinta. Ta kwashi kayan ciye-ciye da ya dawo da su, ta juye ta nufi ɗakin nashi. Yana zaune yana danna waya, ta shiga da sallama. Ya amsa yana murmushi, ya ce masoyiya ya yi baccin? Ta ce ya yi. To Allah ya sa dai baya farka dare. Dan gaskiya ba zan so a ce kin dinga katse mana jin daɗi ba idan ya farka. Ta yi murmushin yaƙi ta ce ai ko yaro mai shan nono ba a raba shi da farka dare. Ya ce to gaskiya ina ga za a ɗaukar masa mai reno ta dinga kwana da shi. Idan ya farka ta bashi madara. Wannan duka zan ɗauki nauyi, kawai saboda na samu kasancewa da ke tun daga farkon dare har ƙarshe. Rauda ta yi jim, sannan ta ce amma kuma ga ni da raina da lafiyata, sannan hidimar gidan ba yawa ta yi min ba, a ce a ɗauka wa yaro na mai reno, kuma ana bashi madara? To.
To ya kike so a yi kenan idan ba haka ba? Ai na faɗa miki uzurina. Na ji uzurinka, amma a matsayina na uwa, uwar ma mai haihuwar farko, zan ɗauki uzurinka a matsayin mai rauni. Na yi maka alƙawarin za mu dinga kwana tare, amma zan dinga zuwa ina duba halin da yake ciki da daddare. Kuma ba na buƙatar sarka masa shayarwa madara, kai min wannan alfarma. Ba dan ya so ba ya ce to shi kenan. Suka yi sallah, suka yi ‘yan ciye-ciyensu, har Allah Allah yake a gama su kwanta. Yana ta nuna zalamarsa, wanda hakan yake faranta ran Rauda. Tana jin yau za ta sauke nauyin da ke tare da ita tun mutuwar aurenta. Da fara kamar za a yi abin arziki, amma sai dai me? Ana shiga fagen dagar komai ya kwance wa Rauda. Wannan abu da ya faru a daren yau, ta iya cewa Allah sa mata zuma ne a baki an janye. Saboda sanda ta fara ɗaukar saiti, shi kuma lokacin ya samu cikakkiyar gamsuwar shi. Ya matsa gefe, gabanta ya faɗi. Sosai ta shiga damuwa, don ita ko ɗauko hanya ma ba ta yi ba. Ta so ta kalli agogo kafin farawar, amma duk da bata kalla ba. Ta san a ƙiyasi ba zai wuce minti 10 ba. Tana ta wannan saƙa da warwara har yi wanka, ya dawo ya rungume ta yana tambaya ta ba za ta yi wanka ba, sai da asuba. Kamar ta ce masa bai ishe ta ba, ya taimake ta ya ɗan ƙara. Amma ta zame a sanye ta sauka daga kan gadon. Ta shiga wanka, bayan ta gama kafin ta kwanta sai da ta je ta duba ɗanta, ta dawo ta kwanta. Ya rungume ta yana mata hirar soyayya. Hakan yasa ta ji kamar susa yake mata saboda halin da take ciki. Tana jin lokacin da ya bacci, ita kuwa ta kasa, da kyar ta samu ya ɗauke ta. Tana jiyo kukan ɗanta ta zame ta tafi, a can ta ƙarasa baccinta. Washe gari da asuba ta yi zaton zai ƙare mata ko minti 10 ne, amma sai ta ga babu alama. Haka da rana a gidan ya wuni, amma sai dai ya ta taɓa ta, wancan babban lamari dai babu shi. Dole yana ta mata sambatu daren jiya. Sai dare, yau kan da wuri yaro ya yi bacci. Da haka tun farkon dare aka fara kashe arnan. Wata zuciya tana ta faɗa mata jiya gajiya ɗaurin aure ce ta sa shi rashin yin nisan zango. Yau zai bata mamaki. Amma me? Sai gashi irin na jiyan dai. A ranta ta ce na shiga uku ne Rauda. A haka rayuwar za ta tafi? Da haka rayuwar ta fara. Tunda aka yi auren Rauda ba ta samun cikakkiyar nutsuwa. Kuma a hakan ma bayan an gama cin amarci sai ya zamana ba kullum ake yi ba. Idan an yi yau, gobe babu. Don tana dauriya ta fara nunawa. Da ta ga za ta cuci kanta sai ta fara bayyana masa. Idan ya gama samun kansa nutsuwa sai ta ce bai ishe ta ba. Sai dai duk yadda ya so ya koma sakaran abin baya yiwuwa. Sai dai ya ta jagwalgwala ta har ta ɗan rage ba don ta gamsu ba. A hankali kuma ta fara sabar masa da ita a kullum take so. Dan yana dauriya yana biye mata har ya fara nuna gajiyawarsa. Tana ta tsiro da dabarun jan hankalinsa da ya shiga ta ɗauka hankali. Amma wata rana duk da haka dai haka zai ce mata yau a gajiye yake ko kuma bacci yake ji. Sai ta raba dare cikin takaici. Akwai ranar da ta fara laluba shi, ya janye hannunta yana cewa wai ke Rauda wace irin jarababbiya ce. Wallahi da budurwa na aure ki da babu abin da zai hana in zargi ba da kaina kika fara sanin namiji ba. Kai, shi yasa ma fa auren wata bazawaran matsala ce. Ke kuwa tsohon mijinki wani iri ne haka? Amma dai ya miki banzan sabo. Magana ta yi wa Rauda zafi sosai, daga rana bata sake neman shi ba. Idan ya neme ta shi kenan, idan bai nema ba ta haƙura. Ƙarshe ma sai ta bar masa ɗakin ta koma kwana da ɗanta. Sai dai ranar da ya buƙace ta ya kira ta. Aiko cikin lokaci ƙanƙani soyayyarsa ta dinga malalewa daga zuciyarta, musamman da yake nuna bai damu da ɗanta ba a fili. Zuwa lokacin ta riga ta yi nadama auren shi, ta fara tunanin da zai sake ta da babu abin da zai hana ta koma gidan ustaz, ko da ma zai mata kishiyar.
Farauda. Ha. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin.